Lahira. Kuma kamar yadda muka sanar a masallaci, akwai daura ta littafin Iziya. Da can Askari muka ce za a fara da shi, amma mun ga gwara mu yi ta'asil, wato ta'asil a faro karatun daga farko-farko. Saboda haka za mu faro daga Iziya, kuma insha Allah wannan salsala za ta zarce har littafin Muktasar na al-Imam Khalil a mazhaban Malikiya, sai mun shine Sidratul Muntaha. To sai mun yi, za mu yi Iziya, next za a yi Risala, next za a yi Askari, next za a yi Muktasar. A wannan za mu yi shi a cikin wata ɗaya. Littafin Iziya za mu karanta shi a cikin wata ɗaya a ranakun Litinin da Talata. Za a na yin karatun tsakanin sallar magariba da isha a nan majalisin namu. Ba karatu ne haka ba, karatu ne na daura. Saboda haka an buga fom akan ₦1,000, wanda duk wanda yake so ya shiga wannan daurar zai samu wannan fom ɗin a nan ma. Kuma a bayan Iziyar za mu na karanta littafin Miftahul Wusul ila Bina'il Furu'i ala Usul, wanda shi ma littafi ne na usulul fiqh wanda Tilmisani ya rubuta shi ala tariqatil Malikiyya, amma littafi ne na usul ne cikin littattafa masu tsada, wato masu wanda suke ba su da yawa ta fuskar takaddunsu ko shafukansu, amma kuma suna cikin gingima gingima littattafa wanda za su buɗe wa mutum ido a harakar usulul fiqh, wanda a duniya ta ilimi ko ina zaka ga dukkan sauran mazhabobi zaka ga suna dogaro da shi wajen koyar da ilimin usulul fiqh. Saboda haka Shehu na Gwandu, Sayyidina Abdullahi na Gwandu, ya waƙe shi a cikin Alfiyatul Usul, wanda ya yi baiti 1000, ya waƙe wannan littafin na Miftahul Usul. To shi ma alfiyar ita ma za mu yi ta, a baya mun yi ta, kuma a gaba ma insha Allah ta'ala za mu sake yin ta, amma dai da shi Miftahun za mu fara. Sai dai shi ban yi alkawarin wai za mu sauke shi a wata ba, za dai a fara shi. Idan muka yi wata an gama daura, inda muka tsaya alhamdulillah, abinda muka samu babi uku huɗu ne muka samu, biyar, shida, bakwai, abinda muka samu a cikinsa alhamdulillah. Next daura da za a yi kuma in mun zo Risala, nan ma za a ci gaba da yinsa shi ma har insha Allah ta'ala za a samu a sauke shi. Amma dai mun ɗauki salsalan ce ta mazhaban Malikiya, furu' na Malikiya, insha Allah sai mun dire zuwa ƙarshen su. Don haka daura ce ta ɗaliban ilimi ta wata ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mata albarka, Allah kuma ya datar da mu. Kuma kamar yadda muka yi daura a baya kafin azumi, mu da ma ba wani ɗalibai da yawa muke so, ko ɗalibi ɗaya ne ya yi rijista shi za a yi wannan karatun, kuma ba fashi kamar yadda aka ayyana. Saboda haka lalle ɗalibai da yawa suna da tasgaro da kusur a abin da ya shafi fiƙihu, saboda kamar yadda na sha faɗa, irin da'awowi da aka yi ta yi a baya da kallala sha'anin fiƙihu da nuna kaza ba kaza ba ne, wanda wannan ya sa da yawa ɗalibai wato 'yan tsakai wanda ba su san komai ba suka rena fiƙihu, ba su samu lokaci sun karanta shi ba, tare da cewa ilimi ne a zankama a ciki. Akwai abubuwan da idan ka ba zai taɓa buɗewa a kansu sai ka karanta waɗannan littattafan na fiƙihu. Saboda haka lalle yana da kyau ɗalibin ilimi ya zama ya karanta, musamman kuma fiƙihun nan na mazhaban Malikiya, wanda ita ce mazhaba sa'ida wadda mutane galibi suke bi a nan. Ya kamata ɗalibi ya zama ya san me take cewa kuma me yake cikinta. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.